Warahmatullahi wabarakatuh. So kwana da kwanaki an ji ni shiru dangane da yanda za mu yi wato mission 11. Mun tsaya a mission 11 na ZoidPay. So already ni na riga da na yi connecting nawa. Yanzu zan nuna muku yanda za ku buɗe wallet ɗin. Abin da ya sa dama na ce sai na bincike akai saboda wallet ɗin ban san shi ba. Zai yiwu a gurina sabon wallet ne, kuma haka ne. Ya sa ma na ce na bincike saboda sun ce muyi connecting da menene ma? ESDT. Connect your wallet, wannan connect your ESDT wallet. So ba mu san, ni ban san menene ESDT wallet ɗin ba, sai da na yi bincike a kai sosai na tabbatar da ESDT wallet ashe yana under wallet ɗin wannan blockchain ɗin na Enroll ES, okay, Enroll Standard Digital Token. So shine idan na yi bincike a kai. So abun da za ku fara dama, idan kuka zo nan za su nuna muku connecting. Kuna taɓawa za su nuna muku hoton extension da kuma X portal da kuma wanne ne ma da kamar hardware. Hardware kuma ba zai yiwu ba sai da computer. Mun san da wannan. So abu guda uku dai suka nuna mana. Akwai na X portal, akwai na hardware, sannan akwai na extension. Extension kuma ina ga wallet ɗin su baya kan extension. Wataƙila kuma yana nan ban idan muka taɓa wurin extension ɗin baya shiga. Ai akwai wanda suka yi trying suka ce to na ƙarshen baya shiga. Na ce eh, haka ne, ni ma na gwada bai yi ba. So ƙila ba su yi adding ɗin shi ba, shi yasa yake nuna mana hakan. To abun da za ku yi a nan shine za ku buɗe account wai za ku download, ku sauke wallet ɗin a Play Store. Ga yanda wallet ɗin yake a Play Store. Nuna muku hoton wallet ɗin X Portal wallet. So kun gan shi nan suna recommending nawa in yi updating wallet ɗin. So ga yanda wallet ɗin yake, kun gan shi kan. So sai ku sauke shi, ku yi register, ku buɗe wallet ɗin. An gane? Zan tura muku link yanda zan tura muku link da za ku buɗe domin akwai opportunity a cikin wallet ɗin wanda ana participating, kamar task ake yi daily. To kullum idan aka yi duk sanda mutum ya yi wannan task ɗin kowane rana akwai point ɗin da ake bayarwa. Wannan point ɗin kuma ana converting ɗin shi to Egon ne. Ina ga kamar Egon coins. Egon coins kuma yana kasuwa, kowane guda ɗaya darajar shi yana $37 a yanzu. To kun ga nan ma wani opportunity ne da za mu samu ta wannan ɓangaren. Shi kuma wannan airdrop ɗin da muke yi yanzu har sun ƙara mission 12. Mission 12 yanzu shi ma yana buɗuwa. Sun yi adding mission 12, sun yi adding Zealy wannan Crew 3 ɗin. The journey continues on Crew 3 on Zealy. So kun ga kuna taɓawa zai kai ku cikin wannan ɗinku, Zealy Crew 3 ɗinku, inda za kuna yin task, daily task, wanda idan kuna da time. Wanda dai task ɗin ba dole ba ne, amma in kuna da time za kuna yin task ɗin. Kun ga idan kuka yi wannan task ɗin daily connect, kuna taɓawa za a ba ku wannan XP ɗin guda 10, wannan XP 150, haka dai task ɗin. Iya point ɗin da kuka tara iya abun da ƙila za a ba ku dangane da wannan coins ɗin da za su raba. An gane? Wannan shine. To abun da za mu yi a nan shine yanzu za mu buɗe wallet. Kun ga ai wancan lokacin gashi nan mission 11 start. Wancan lokacin kun ga mission 12 ba a buɗe shi ba. So kun ga yanzu a nan kun ga lokacin da suka ce, "Congratulations, you are almost there. Connect your ESDT wallet, submit your address and be ready for the next week's mission. Be sure to follow our official Twitter account." So kun ga da zarar mun taɓa kan connect za su kawo mu inda wa'innan wallet ɗin guda uku. Kuma sun ce a zaɓi guda ɗaya. An gane? Sun ce a zaɓi guda ɗaya. Ba wai dole sai an yi amfani da duka uku ba. Just kawai wallet guda ɗaya za a yi connecting. Akwai na X portal, akwai na hardware, sannan akwai by extension. So na extension ɗin baya yi. Kuma yanzu na nuna muku wanda za ku ɗauko Wannan a Play Store. To yanzu misali, yanzu mu ƙaddara za mu je mu buɗe wallet tunda sun nuna mana connect. Yanzu za mu je mu buɗe wallet. An gane? To sai mu je mu shiga cikin wallet. Za mu je mu buɗe wallet a yanzu. Yauwa, so mun shiga cikin wallet. Mu ƙaddara na sauke wallet ɗin a Play Store. Yanzu mun shiga, za mu buɗe wallet. Already ni na yi connecting nawa. Da zaran kun buɗe wallet ɗin kun an ba ku passphrase ɗinku. Yanayin buɗe wallet ɗin yana da ɗan wahala, to shi yasa nake yin bidiyon, amma akwai wanda za su iya yi da kansu. So yanzu kun ga mun shiga cikin wallet ɗin. Ga yanda wallet ɗin yake. Kun ga tsarin wallet ɗin yanda yake. Akwai point ɗin da ake tarawa wanda gaskiya wannan point ɗin ana zaton ana converting ɗin shi to wannan Econ coins ɗin, wanda kuma kowane guda ɗayan darajar shi yana dala 35 zuwa da bakwai dai na gani zuwa da takwas. So kun ga inda mutum ya yi converting, wataƙila mutum ya samu da yawa ya yi converting ya samu wani abu. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga wajen create wallet. Idan kuma already dama mutum ya taɓa buɗewa wajen import existing wallet, dama kun san da wannan. To sai mu shiga yanzu wajen create wallet. Muna shiga wajen create wallet. So za su buƙaci, already na riga da na create nawa. So no need a ce sai na yi, na ɓoye wai passphrase da za a bayar ko makamancin haka, saboda wannan gwaji ne ga wanda ba su iya ba. Don akwai wani sentence da suke bayarwa. So kun ga har yanzu yana ta circulating network ma ina ga. Akwai wani sentence da suke bayarwa. Wannan sentence ɗin in mutum bai fahimta ba zai ruɗa shi. So kun ga sun ce mu saka phone number. So ku yi amfani da MTN number zai fi. Ba in tsaida bidiyon saboda Airtel ba lallai ba ne su turo muku da verification code a lokacin da kuke so. Ku yi amfani da MTN. MTN zai fi sauri, zai fi sauƙi wajen tura muku verification code. Yauwa, yanzu na ɗauko MTN number. Yanzu za mu danna mu jira su turo mana verification code ta line. So kun ga sun ba da time. So kun ga har sun turo verification 558610, 558610, 558610. So kun ga har na yi verifying. Ok, to kun gani account created successfully. So yanzu na buɗe account. Na buɗe account kenan. So yanzu enter X portal. Yanzu mun shiga enter X portal. So sun ce in yi creating pin. Menene pin da zan creating idan zan shiga cikin wallet ɗin? So yanzu idan ba yanzu ba kuma zan yi skip for now. To yanzu zan creating pin. Yauwa, yanzu zan creating pin. Ku tabbata pin ɗin da za ku yi creating ya bambanta. Kada ya zamo kamar yanzu in ka mutum zai sa zero guda huɗu. Kun ga in yayi, in ba wani bambanci a cikin pin ɗin ba zai yi ba. Yanzu bani sa 0022. Kada dai in manta. Next time 0022. So kun ga yanzu na buɗe wallet. Sun ce in yi enabling biometric. So yanzu ba yanzu ba, sai daga baya. Ku za ku iya shiga cikin wajen setting. Wajen setting kuma nan wajen da aka nuna kamar hoton mutum, kun gan shi a nan. Akwai nawa, bari in nuna muku. Za ku ga hotona. Yauwa, so kun gani nawa lokacin da na buɗe nawa, kun ga hotona a nan. Ga nan hotona, kun ga na saka hotona. So sannan kuma akwai nan za ku saka username. Duka dai za mu zo waɗannan guraren. Sannan sun nuna min ina level ɗina ina level 8. So yauwa, ga EGLD shine token ɗin. So wannan point ɗin da mutum zai na samu, ina ga da shi mutum zai swapping ko yayi converting dai a bashin, mutum ya dinga samun wannan coins ɗin nasu kuma zai tura a Trust Wallet ya sayar da abun shi. Muna zaton haka, amma ban tsananta bincike a kai sosai ba saboda abubuwa sun min yawa, da ke na yi ƙoƙari na duba wannan ɗin. So za mu duba shi dai in sha Allah mu ga me makomar wannan Point ɗin da ake tara a cikin wallet ɗin. Saboda haka sai muyi ƙoƙari mu tara abin da za mu tara. Inda hanyar samu ne, so kun ga sai mu ci gaba da yi a kowane lokaci. Idan har Allah ya ƙaddara da moment ɗin da idan mutum yana da time ɗin yi. Don hotunan kamar guda biyu ne. Okay, wannan lokacin da na yi approving nawa, na yi connecting nawa. So kun ga nan na je level 12. So kun ga a can ɗazu ba suna a wajen, yanzu kuma na sa sunana kamar username haka prop01. So yanzu bari mu koma akan abun da muke yi. Koma cikin wallet. To yanzu muna buɗe wallet dama already ko? So sun tambaye ni in sa pin ɗin 0022 na saka ko? So kun ga yanzu mun buɗe wallet. Already mun riga da mun buɗe wallet. Buɗewa muka yi amma ba mu yi backup ba. So sai mu taɓa nan wajen. Okay, nan wajen za mu saka claim your menene ma? Idan dai akwai, idan na saka claim at hero tag, yanzu zan saka suna. Before you claim your hero tag, sai na, okay, sai na yi backup na passphrase ɗina tukunna. Bari in yi back kaɗan mu bi abun a hankali. Yauwa, to kun ga yanzu kai tsaye, kafin mu saka username a nan wajen, za mu taɓa nan wajen. Kun ga nan wajen? A wajen za mu taɓa. Sai mu taɓa mu shiga wajen. So bari mu jira. Kuma kun ga har ana chatting da friends saboda ina ga duk dai za mu duba shi. Na taɓa wajen, ga yanzu bai kawo ni ba. To kun ga yanzu ya kawo ni. Har za kun ga nan duka kun ga irin features ɗin da yake da shi da ke sabon wallet ne duka wannan da ke muna under web3 mun dinga ganin abubuwa daban daban. Kun ga yanzu yana a wannan wallet ɗin nake buɗewa, at least mai shi ko in ce wallet ɗin yanzu ina level 4. Ina da wannan SP ɗin 171. An gane? Yauwa. So me za mu yi a yanzu? Kun ga nan wurin edit profile, ku shiga ku editing profile ɗinku. Za ku yi uploading hoto kamar yadda na nuna muku na uploading nawa. To inda za mu duba passphrase ɗinmu yanzu za mu yi back off. Sai mu taɓa nan wajen setting ɗin. Yauwa, to sai mu dawo nan ƙasa ga security, ga privacy, ga sunan dai abubuwa. Nan wajen unlink wallet. Idan kuka taɓa nan wajen kamar kun yi resetting wallet ɗin. So kuna shiga za su tambaye ku dole sai kun saka passphrase ɗinku. To shi yasa nake so abu na farko da ya kamata mutum ya yi shine ya ajiye passphrase ɗinsa inda ya saba ajiyewa. To sai mu shiga wajen security. Idan mutum bai da passphrase ko da ya shiga wajen unlink wallet daga baya idan ya ce zai shiga za su tambaye shi passphrase. So kun ga idan akwai arzikin mutum ko asset ɗin mutum duka dai a cikin wallet ɗin mutum ya rasa su har abada matuƙar bai da wannan passphrase ɗin. To ga fingerprint mutum zai iya enabling. Sannan kuma not back up. Ban yi backup ba. Secret phrase. So ga inda zan shiga wajen zan taɓa. So kun ga za su tambaye ni a nan. Kun ga nan ƙasa sun nuna backup to Google Drive ko backup manually. So idan zan yi backup duka biyu idan ina so zan yi amfani da Google Drive. Amfanin backup da Google Drive shine zan yi backup ta wato email ɗina online kenan ta email ɗina wanda ko da na rasa, na sauya waya haka ko waya na ya samu matsala zan yi backup da Google Drive. Wato idan na shiga za su tambaye ni in yi backup ta Google Drive kawai sai in taɓa wajen shi kenan za ku ga wallet ɗina ya buɗe. So amma saboda gudun matsala kada wani abu ya faru mutum ya amfani dai da passphrase ɗin don shine abu mafi muhimmanci ko ba haka ba. Amma duka biyu dai mutum ya amfani da shi. Idan wannan gidan bai ba ma wannan gidan zai yi, ko in ce idan wannan hanyar bai yi ba ɗayan hanyar zai yi. So yanzu za mu yi backup manually. Sai mu taɓa wajen backup manually. Ga dai rubutun nasu waye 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 mun gane ko? Sai mu tafi continue. Sai mu ƙara danna sai mu yi continue. So kun ga za su ba da ga rubutu a nan. If I share my secret phrase, I will lose my money. So kun ga a nan wani zai zo ya ruɗe ya rasa mene sai ya ɗauka kamar wannan money I press secret Share, will, my, loss, my, if. Wani zai ɗauka kamar wannan shine passphrase ɗin. To dalilin da ya sa na yi bidiyon kenan. A'a, wannan ba shine dalilin da ya sa na yi bidiyon ba. An gane? Yanzu haka da nake bidiyon nan, zai yiwu a nan wajen sun rufe shi. Ƙila ba ku da kuke kallo, idan kuka zo, idan kuna kallo, in kuka zo nan wajen da nake bayani a yanzu, wataƙila baƙi za ku gani. Don issue security rufewa suke, ba sa bari mutum ya yi bidiyo kai tsaye. To idan kuka zo ku, kun san daga ina bidiyon ya ɗauke. Hasken bidiyon, kun san daga ina hasken bidiyon ya ɗauke. Wataƙila fa nake cewa zai yiwu nan inda nake bayani a yanzu ya ɗauke, sun rufe wajen. To za ku rubuta gashi nan inda aka rubuta if I, ko da yake akwai wani hoto da zan ɗauko. Ko da ma wannan ɗin a rufe yake, sun blocking ɗin shi, bari mu je mu shiga wancan hoton mu duba mu gani. To ban ga wancan hoton da nake magana ba, amma wannan za ku ga sentence ne aka ba ku. Za ku ga sentence ne idan ka zo, yanzu ban san bidiyon yana ɗauka ko baya ɗauka ba. So muƙaddara baya ɗauka. Ku a wurinku kuma idan kuka zo buɗewa za ku ga abun a zahiri. Idan kuka zo buɗe wallet ɗin za ku ga wannan sentence ɗin: "If I share my secret phrase, I will lose my money." So idan suka tashi a ƙasa za ku ga sun harhaɗa, sun mummurɗa, sun jujjuya kalmomin. Za ku ga if ya koma ƙarshe, phrase ya dawo farko, za su jujjuya kalmomin. To sai ku rubuta. Sentence ne dama suka ba ku, sai ku rubuta saboda ku su gwada intelligent ɗinku. To sai ku rubuta word ɗin. Sai ku taɓa, tunda dai "If I share my secret phrase, I will lose my money." Sai ku fara da if, sai ku sa I, if I, sai mai share my secret phrase, I will lose my money. Shikenan an gama. Kun ga sentence ɗin ya hau, sai ku taɓa kan unlock secret phrase. To yanzu kun ga sun tambaye ni in sa pin ɗina. To kun ga yanzu sun bamu passphrase, ga su nan. Sun bamu passphrase guda 24. To yanzu abun da zan yi, bari in ɗauki ɗayan wayana sai in yi snapping. Saboda za su tambaye ni nan gaba. Next za su tambaye ni wataƙila in saka kalmomi aƙalla guda uku ko biyar kafin in ci gaba da register. Kafin in ci gaba da buɗe wallet ɗin. So kun ga yanzu sun bamu kalmomi guda 24. Screenshot ba zai yiwu ba. So saboda haka in aka ba ku su, ku rubuta su ko ku yi snapping da ɗayan wayanku, ku rubuta su, ku ajiye su a inda ba za su ɓata ba. An gane? To yanzu za mu taɓa kan continue. Kun ga yanzu na taɓa continue. Ga su nan. Kun ga yanzu tunda na taɓa continue, ga su nan guda 24. An tambaye ni su. Kun ga a wancan number one na san mene, number two na san mene, number three na san mene. To sai in taɓa su ɗaya bayan ɗaya. Number one a can sun bani equip shine number one, ina yake? To kun ga na taɓa number one. Number two shine butter. Ina butter? Bari in ɗauki kamar kalmomi uku uku haka. Hospital, fence, safe, six. Sai in sa hospital, ina fence ɗin yake? Ban gan shi ba ma. Sun jujjuya tambayoyin, sun murɗa su, sun harhaɗa su. To yanzu dai muƙaddara bari in tsai da bidiyon akan ina arranging word ɗin a yanda suka bani su a nambobi. Yanzu kuma sun mummurɗa, sun cire numbers ɗin, sun ce in yi arranging ɗinsu. So muƙaddara na yi arranging ɗinsu, bari in tsai da bidiyon in yi arranging ɗinsu. Dole yana arranging ɗinsu kafin su bani dama in wuce. Bari in tsai da bidiyon kada time ɗin yayi yawa. To masha Allah, kun ga yanzu na yi arranging kalmomin yanda aka bani su a farko daga number one zuwa number 24. So kun ga yanzu na yi nima na yi arranging ɗinsu da ke na ɗauke su a hoto. Dole sai kun ɗauke su a hoto ko kun rubuta su da numbers ɗinsu kafin ku samu daman yin accessing a hoton da za su nuna muku na biyu. Hoton da za su nuna muku na biyu shine za su ba ku passphrase ɗin, Without numbers kuma a jujjuye. Sai su ce to ku identify number one kaza, number two kaza, kamar yadda aka baku a hoto na farko. An gane bayanin? Ehen. To yanzu confirm. Kun ga mun danna confirm, backup successful created. Yanzu kun ga mun yi backup da passphrase. An gane? To da Google Form za ku iya yi, amma da ke wannan gwaji nake yi ba sai na yi ba, na yi asalin nawa, na riga da na yi. So kun ga yanzu mun yi backup. A nan ƙasa za su nuna mana mun yi backup ɗin wajen security. Bari mu shiga. So kun ga mun yi backup ɗazu kuma sun nuna mana not backup, ko ba haka ba? So mun yi riga da mun yi wannan. Mun buɗe wallet shi kenan fa. Mun buɗe wallet. An gane? Mun buɗe wallet ɗin. To yanzu za mu yi back. Sai mu dawo baya. Yauwa, kun ga yanzu mun dawo baya ba? To sai mu taɓa wajen claim your wannan. So sai mu rubuta, kun ga yanzu sun sa mana Nakamoto. Ni ba Nakamoto ba ne. Ko to yanzu ma za mu sa, bari mu sa misali, crypto. Mun sa crypto. To kun ga yanzu mun sa crypto. Bari mu ga ko zai yi. A crypto ba zai yi ba. Sai mun ƙara, sai mun haɗa da number haka, crypto 22. To har yanzu dai bai yi ba. Har yanzu bai yi ba. Bari mu ƙara ragewa mu gani. Ok, crypto 12. Ina ga yanzu zai yi. A'a, ya kamata a ce ya yi yanzu kam. Ko numbers ɗin sun yi yawa ne? Daga 05. Ok, lambobin sun yi yawa ne ɗazun. Kun ga to crypt 05. So mu ƙaddara crypt 05 ya yi. To yanzu za mu danna confirm. Duk level ɗin da ka yi, duk stage ɗin da ka yi, sai an baka point. Kun ga yanzu sun nuna ina sun ƙara bani point ɗin. Yanzu za ku ga kuma sun tura min notification akan level ɗina yana ƙaruwa. Bari mu duba. Kun ga yanzu sun nuna level ɗina, "Congratulations, you are now at level 4 and global rank 0 Y 84 55 95." Alaikum salam. So kun ga yanzu mun gama creating. To kun ga yanzu za ku ga ga wannan coins ɗin nasu a nan. Mutum zai iya saya. Sannan ga yanda inda duka dai yanda tsarin wallet ɗin yake, ga wajen swapping. Kuma bari ku ga za su nuna mana wannan ZPay ɗin. Za su nuna mana shi a nan. Shi yasa suka ce za mu yi amfani da wallet ɗin. Kun ga ZPay ɗin gashi nan. So yanzu mu sa misali a price. Ok, sai na taɓa continue. To kun ga yanzu ga ZPay. Yanzu ZPay guda ɗaya, bari mu gani. A price, kun ga ZPay guda ɗaya ya sauko. To ni na zata shi za su bamu, ashe ba shi ba ne, wani coins ne mai suna kamar want ne ko mene. Shi ne yanzu suna presale ɗin shi. To daga cikinsa ne za su bamu airdrop ɗin idan har ya shiga kasuwa. Muna fatan darajan shi ma ya fi na wannan na ZPay ɗin. So kun ga yanzu mu ƙaddara Egon guda ɗaya, wannan EGLD ɗin, kun ga guda ɗaya yana dala 36 kamar da na gaya muku ɗazu, zuwa 37. So yanda yake kenan. Idan kuma ZPay ɗin za su bamu, nan ma bata ɓaci ba. Kun ga ta nan da zaran sun tura mana ta nan, A nan za mu yi swapping, sai mu tura zuwa misali idan Zpay ɗin, idan suka bamu Zpay ɗin, sai mu yi swapping ɗin shi zuwa menene ma? Zuwa wannan EGLD ɗin. Sai mu tura zuwa Trust Wallet ko MetaMask, duk inda yake dai. Don na gan shi a Trust Wallet. In aka tura zuwa Trust Wallet, mutum ya sayar da abun shi. Yanzu mu ƙaddara mu sa kamar Zpay 4,000, no. A'a, Zpay 4,000. Kun ga Zpay 4,000, 4,000 yana $233. Wannan EGLD ɗin kuma Zpay 4,000 daidai yake da EGLD guda shida kawai da ɗigo uku. An gane? To wannan kenan. Wurin swapping. Idan mutum yana da shi, akwai inda za su nuna mana ai send. Dole ne su nuna mana wannan. Yauwa, kun ga ga wajen send receipt. To idan har mutum ya yi swapping a nan, daga nan muka yi swapping, in ma hakan ya tabbata, za mu tura daga muka yi swapping, za mu tura daga nan zuwa Trust Wallet. Wannan shine yanda za ku yi creating wallet ɗin. Sannan kuma ku yi connecting. Yanzu sai batun connecting. To mu ƙaddara za mu yi connecting, za mu koma cikin Zpay a wannan link ɗin. Wato yanzu mun dawo cikin Zpay link ɗin. To kun ga yanzu muna ciki, dama point ne muke ta tarawa. To ba mu san point ɗin nan me za a bamu ba. Mu dai fatan mu ya zamo ya yi daraja sosai. Yawan point ɗinmu ya kasance dai kowane point guda ɗaya daidai yake da wannan coins ɗin da za a bamu ko kuma token ɗin da za su bamu. To kun ga ni dama already na yi connecting. An gane? To mu ƙaddara kun zo za ku yi connecting, kun taɓa wannan wajen, za su nuna muku ku yi connecting ba. Yauwa, so kuna taɓawa za su nuna muku nan "connect your ESGT wallet", sai ku taɓa nan wajen, kuna taɓawa. Yauwa, to kuna taɓa wajen za su nuna muku wannan application ɗin ya fito, wannan wallet ɗin ya fito na X portal ɗin. Za ku ga wallet ɗin X portal ya fito, za su ce muku ku yi connecting, sai ku danna kan approve. Kuna taɓa kan approve za su nuna muku, kun ga lokacin da na yi nawa. So ga wallet da na yi connecting, sai ku ƙara approving har yanzu, sai ku taɓa wajen. Kuna taɓawa shi kenan, za ku ga za su nuna muku process ɗin wallet ɗinku ya yi connecting. Daga nan kuna taɓawa za ku ga wallet ɗinku ya nuna ya yi connecting. Kun gani? Daga nan kuma shi kenan za ku ga wallet ɗinku ya yi connecting. Ga inda za ku taɓa, kuna taɓa nan wajen, gashi nan ina nunawa yana connecting, yana connecting, sai ku taɓa wannan wajen, za su nuna muku wallet ɗinku ya yi connecting. Bari yanzu mu koma cikin ainihin wallet ɗina. Kuma bayan bidiyon zan tura muku link ɗin, sai ku yi register. Sannan zan ƙara bincike a kai sosai in tabbatar da wannan point ɗin me za a yi da shi. In akwai wata hanya da za a yi amfani da shi a yi converting ɗin shi. So kun ga sabon wallet ne wanda ma mutane da ba su san da shi ba. Don akwai jagororinmu da na tambaya, so in ce malamai na da na tambaya, na ce ESGT wallet, suka ce gaskiya ba su san shi ba. Kun san crypto yana da faɗi sosai ƙwarai da gaske. Ba bai yana da zurfi, yana da zurfi. Wani ya fi ƙwarewa ta ɓangaren kaza, wani ya fi ƙwarewa ta ɓangaren, kuma ba lalle ba ne ka san abun da wani ya sani. Ilimi yana da zurfi kamar yadda muka sani a karatuttukan da muke yi. Ba wai iya crypto kawai ba. Don komai sabbin abubuwa suke ta fitowa. Duk ƙwarewanka za ka ga abu ya zo sabo amma ba ka san yadda ake operation da wannan sabon abun da aka kawo ba. Sai dai in kai ma ka tsaya ka dudduba. So wannan shine yasa wani lokaci za ka ga in aka tambaye mu a ce, "Da Allah ka san kana da masaniya akan kaza?" In na sani in ba da amsa, in ban sani ba ban sani ba gaskiya. To wannan haka abun yake. Kuma sometimes a ko da yaushe ku riƙa bibiyan waɗanda za su iya ba ku amsa. Misali, kada ya kasance kana yin abubuwa ba tare da kana samun update daga wasu wurare ba. Kuma ka samu waɗanda za su na sauraron ka. Kuma abu mafi muhimmanci shine ku shiga karatu, ku yi nemi ilimin abun nan har ga Allah shine mafita. Allah ya sa mu dace. Yanzu zan taɓa wannan wajen da nake gaya muku, zai nuna muku wallet ɗin yayi connect. Yanzu zan shiga cikin ainihin wallet ɗina. Mun riga da mun yi wancan na test, na gwaji ne dama. To ko da ma mutane sun ga passphrase ɗin wancan na banza ne.
Ba ainihin nawa ba. Saboda na nuna wa mutane. Duk da ma a cikin bidiyon akwai wurin da ba za ku gani ba. To ku idan kuka zo buɗewa za ku fahimci inda bidiyon, inda aka yi hiding wannan bidiyon ya zamo baƙi. To lokacin da kuka zo buɗewa za ku fahimci abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace. Yauwa, so kun ga yanzu zan shiga cikin ainihin wallet ɗina, na shiga. Da ke wancan cloning ne. Na yi amfani da cloning. So amma amfani da cloning fa lokaci yana da haɗari ƙwarai. So sai a hankali dai. Ni bana amfani da cloning don yin wani abu daban, sai don in nuna mutane ga mafita. To ni kun gani na ma saka fingerprint. So kun ga na shiga ainihin wallet ɗina, ga hotona, yanzu ina level 13. Sannan kuma ga inda na ce zan taɓa, ku ga na yi connecting wallet ɗin nan. Zan taɓa wajen wallet connect. So to wannan a taƙaice dai shine yanda za ku yi connecting wallet ɗin. Kuna connecting kuma shi kenan. Kamar yadda na nuna muku nan wajen kuka taɓa za ku ga yayi connecting. Sannan za a na akwai nan chat with friends. Za ku iya chatting da mutane. Sai ku zo wurin setting ɗin nan. Kun gani yanzu na maida nawa wurin currency ɗin, na maida shi naira. Yanzu bari in nuna muku yanda za ku yi. Kuka taɓa kan profile ɗinku sai ku dawo nan ƙasa. Ok, za ku dawo nan wurin setting. Sai ku taɓa wajen. Sai ku dawo ba wajen customization. Sai ku shiga. Kun ga za su nuna muku currency, language. So sai ku taɓa kan currency. Yanzu na maida shi naira. To duk wanda kuke so za ku iya mayar da shi. An gane bayani? Yauwa. Kun ga zai nuna muku amount ɗin a naira ba a dala ba. Kun ga wannan EGLD ɗin gashi nan. Za ku duba in an yi listing ɗin shi a sauran exchanges za ku duba. Kun ga yanzu guda ɗaya na 16,900 da naira 18. Wannan dai shine. Za mu duba sannan bayanin wannan point ɗin. Point ɗin nan inda za ku shiga kowane rana, ku dawo wajen home. Yanzu muna wajen home, akwai inda ake wurin track ne ko cart ne nake ga. Ok, ko nan wajen ne inda aka rubuta 916 nan. Yauwa, a wajen ina ga za ku taɓa. Na wajen one day ɗin nan. Yauwa, kun ga wajen one day in na taɓa. Kun ga na yi na yau da ke Tuesday ne. Kun ga na yi na yau. Saura awa 5 in sake shiga in samu wannan point ɗin. Kun gane bayanin ko? Yanda za ku yi kenan. Kuka shiga wurin profile, kan profile za ku taɓa kan hoton nan ko hotonku. Sai ku zo ku taɓa wurin streak. Kuna taɓa za ku ga wannan wajen. In akwai wasu tasks da ake yi kuma nan gaba za su nuna mana. Wannan shine taƙaitaccen bayanin ko kuma bayanin da za ku, bayani yanda za ku buɗe wallet na Xportal ku yi connecting da ZPay ɗinku domin samun wannan airdrop ɗin. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa su ba mu. Yauwa, kuma za ku iya, sannan za ku iya inviting mutane don ku ga level ɗinku yana ƙaruwa. Akwai inda za su nuna mana. Bari mu shiga wurin setting. Yauwa, kun ga invite friends and earn. To kun ga gashi da ke yanzu ban inviting kowa ba, babu wanda na gani. Sannan ga contacts. Zan yi inviting mutane wanda suka yi amfani da number wayansu in yi inviting ɗinsu. Ok, in yi inviting ɗinsu through number waya kawai direct za su ga link ɗin sai su yi register. Sannan kuma invite history. Idan akwai wanda na invite a nan, wannan ina a nan zan gansu accepted invitation.
Sannan ga reward da zan na gani idan ma sun yi register. Kun ga? To kun ga duk wani wanda ya yi register, kamar yadda na faɗa, wataƙila a dalilin wannan point ɗin da ake tarawa, wannan point ɗin da za mu na tara shi za a yi converting in yayi yawa, wataƙila muyi converting ɗin shi zuwa wannan EGLD ɗin. Yanzu dai za mu ƙara bincike a kai. Allah ya bamu sa'a. Sannan kuma don wallet ɗinku, idan kuka shiga kuka ga wallet ɗinku ya yi disconnecting, matuƙar kun yi submitting a wancan gurin wajen ZPay ta link wancan ta link ɗin ZPay, matuƙar wallet ɗinku ya yi connecting kuma sun nuna muku completed, so kada ku damu. Already ai sun riga da sun yi capturing wannan address ɗin. So kaga ko da ma mun ya wallet ɗin ya zama disconnected, so sun riga da sun yi capturing wancan address ɗin naka. In suka tashi tura ma kai tsaye kawai za ka gani. An gane? To wannan shine. Sai kuma wannan na Zilink ɗin da suka kawo na wannan task ɗin da za a ringa yi. Shi ma dai za a riƙa yi kowane rana mutum yana da time. Ga wannan link ɗin na ina yake? Mun shiga.
Hello. Good morning.
Kun ga? Yauwa, to kun ga na wannan gashi second to the last. Yauwa, to kun ga nan wajen wurin click here, a nan za ku taɓa. Kuna taɓa wajen, so zai kai ku cikin Zilliq 3. Na nuna muku a wancan bidiyon da muka yi na Follet Wallet. So idan kuka shiga dai ku yi, wanda bai yi register ba ya yi register. Za su nuna muku lokacin yin register, za su nuna muku connecting da Discord ɗinku. Ku tabbatar kuna da Discord da YouTube channel, sai ku yi connecting da su. An gane? Sai ku fara participating. Wannan shine bayani dangane da ZPay ɗin. So kun ga yanzu ban yi connecting ba, dole na yi connecting da Discord. Za su ce in yi authorizing duka dai ku bi process ɗin. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.